Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwana na cikin wannan gidan mai albarka, Darul Dalili Foundation TV3, ina kowa da kowa fatan alkhairi. Sirri mai matuƙan ƙarfin gaske, sirri mai daraja, sirri na samun alkhairai da yawa. Wato wannan sirri in ka jarraba shi, ɗan uwana, za ka samu kuɗi wato fiye ma da yadda tunaninka yake. Ana samun kuɗi da sirrin nan sosai in kana da sana'a da yadda za ka yi shi ka samu kuɗi, in ma baka da sana'a da yadda za ka yi shi ka samu kuɗi. Amma matuƙar ka jarraba wannan sirrin, to tabbas ranan za ka samu kuɗi sosai. Sirri ne yana da kyau. Na ba da shi ne fi sabilillahi ga 'yan uwa al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ana cikin yanayi mawuyancin hali wanda kuɗi yana yi wa kowa wahala, kuma ana samun kuɗi da yawa amma wurin kashe shi baya da yawa. Domin duk yadda ka samu kuɗi, ɗan abu kaɗan za ka zo ka yi amfani da shi sai ka ga kuɗin ya ƙare duka. To ga sirrin da za ka yi amfani da shi ka ji daɗin rayuwanka sosai. Wanda yake a kullum kullum ka ɗauka sirrin nan ka yi amfani da shi, to kullum kuma za ka samu kuɗi sosai. Haka wannan sirrin yake. Ana samun ganyen tumfafiya. Wannan ganyen tumfafiya sai a shanya shi ya bushe. Amma kafin a shanya shi ɗin ana masa rubutun izawaka. Izawaƙan nan za ka ɗauki aya ɗaya, iza waqa'atil waqi'a, ƙafa ɗaya, sai ka rubuta ta sau uku a jikin wannan ganyen. Sai ka ɗauki sunan Allah, Allahu, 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 za ka rubuta shi ƙafa uku a jikin ganye ɗaya kenan. In ka ɗauko ganye na biyu sai ka rubuta laisa liwaqa'atiha kaziba, laisa liwaqa'atiha kaziba, ƙafa uku a jikin wannan ganyen. Bayan ka rubuta ƙafa uku sai ka rubuta Arrahmanu, Arrahmanu ƙafa uku, sai ka ajiye wannan ganyen. Ka sake ɗauko wani ganye sai ka rubuta iza rujjatul lardu raja ƙafa uku. Sai kuma ka sake ɗauka Arrahimu ƙafa uku, sai ka ajiye wannan ganyen. Haka za ka yi har ganyen nan ya ƙare guda 101. Ayoyin izawaka ƙafa 101 ne. Aya 101 ne. Kowace aya ɗaya za ka ɗauke ta ka rubuta ta ƙafa uku a jikin wannan ganyen, ka sa kuma sunan Allah shi ma ka ɗauki guda ɗaya ka rubuta shi ƙafa uku a jikin wannan ganyen sai ka aje shi. Haka za ka yi sai ka gama rubutunka gaba ɗaya. In ka gama rubutun, to walillahi alhamdu, sai ka samu turarenka mai ƙamshi. Yawwa, to lokacin da wannan ganyen ya bushe sai ka daka shi. In ka daka shi sai ka ɗan cakuɗa shi da wannan turaren. Sai ka samu kitsen gafiya, kitsen gafiya, kitsen burgu. Yawwa, in aka samu burgu wato gafiya kenan. To wannan kitsen nashi sai a ɗiba sai a haɗa sai a cakuɗa, to hayaƙi ya haɗu. Idan kana da sana'a wanda kake gabatarwa, kowace irin sana'a kake, kowane irin sana'a kake, in kana da sana'a, to da Allah in za ka fita da safe kai ka hayaƙa shi ka fita, wallahi ranar za ka yi ciniki har sai ya baka mamaki abin da za ka samu na kuɗin ka ranar. Idan akwai wani harkoki da kake yi, ko harkan ciniki ko harkan kasuwa ko sayar da filaye ko abin da ya kama da haka, to kowane iri ne da in dai kana da sana'ar da za ka yi, don Allah in ka yi wanka za ka fita da safe ka hayaƙa jikinka ka fita. Idan kuma baka da sana'a kana nema ne Allah ya buɗa maka hanyar da za ka samu biyan buƙatuwanka, to idan ka yi hayaƙi za ka karanta izawaka ƙafa ɗaya. Idan ba za ka iya biya izawaka ƙafa ɗaya ba, to ka karanta wato alƙari'atu malƙari'a ƙafa 18, sai ka yi fatiha ka fita. Da yadda Allah ranan nan, wallahi wallahi na rantse da Allah, wannan sirrin ni ban taɓa yin rantsuwa kan sirri a ce ga sirri na yi mai rantsuwa kyakkyawan rantsuwa da za a ce wannan sirrin ba. Amma irin yadda na san shi nake aiki da shi kuma na san fa'idarsa, wallahi in ka jarraba wannan duk ranar da ka aike shi za ka samu kuɗi. In dai ka yi shi da safe zuwa faɗuwar rana za ka samu kuɗi sosai sosai. Haka sirrin yake, yana da fa'ida sosai, sirrin yana da kyau. Duk wanda ya jarraba shi da safe kafin faɗuwar rana wallahi za ka samu kuɗi. Wannan zahiri haka yake, sai dai ban san cewa ko nawa za ka samu, amma ranar ne da Allah zai baka kuɗi. Musamman kana yin kasuwa kan wannan kan a ya wuce inda kake tunaninsa. In kuma baka da wani sana'a to ka jarraba shi kai da na ba da ga al'umman manzon Allah fi sabilillahi. Allah ya samu dace.